Ka yi tunanin wani ɗan ƙaramin hanyar teku wanda kaso mai yawan gaske na man fetur ɗin duniya ke ratsawa ta wurin. A yau ya zama wurin tashin hankali da rigima tsakanin manyan ƙasashe guda biyu, wanda kowannensu ke nuna ƙarfin iko da isa a wurin. Trump ya ƙaddamar da wani gagarumin aiki na rakiyar jirage a ranar Litinin, amma sai dai zuwa ranar Laraba ya janye wannan shiri nashi, kuma jirage biyu kacal aka iya rakawa har suka shige mashigin ruwan na Hormuz. Sai dai tambaya shine, me ya sanya Trump dakatar da wannan shiri nashi a cikin 48 hours? Za ku ji amsar wannan, amma a lokaci guda akwai wata sabuwar yarjejeniya da bata wuce shafi guda ɗaya kacal ba, wanda za ta iya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ya ɗauki watanni ana fafatawa. Masu sauraro, a wannan bidiyo za mu fayyace muku dukkanin abin da ke shirin faruwa tun daga fadar White House ta Washington zuwa mashigin Hormuz, kai har ma zuwa birnin Beijing. Ku biyo mu domin jin ainihin abin da ya faru a cikin sa'o'i 48 da suka gabata. Sai dai bari mu fara da batun shugaban Amurka Donald Trump, wanda kowa ya sani a ranar Litinin Trump ya kaddamar da wani sabon aiki da ya sa wa suna aikin samun 'yanci, wato Project Freedom, wanda wannan wani aiki ne na bada kariya ga jiragen ruwa na ƙasashen waje domin su iya ratsawa ta mashigin ruwan Hormuz cikin aminci. Amma cikin sa'o'i 48 kacal sai aka ji Trump ya dakatar da wannan aiki. Trump ya wallafa wannan sanarwa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social, inda ya ce ya yanke wannan shawarar ne bisa buƙatar ƙasar Pakistan. Sai dai amma duk da haka, killacewar da Amurka ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran suna nan daram, ba a janye su ba. Wanda wannan sanarwa ta zama bazatar da ke haifar da tambayoyi irin su: menene ya jawo wannan sauyin shawara lokaci guda? Ga abin da ya sanya al'amarin ya zama abin mamaki. Kafin Trump ya yi wannan sanarwa da wasu 'yan sa'o'i kaɗan, Pete Hegseth, wanda shine sakataren yaƙin Amurka, ya fito a wani taron manema labarai a Pentagon. Ya ce Amurka ta yi nasarar samar da hanya a mashigin ruwan Hormuz, kuma ɗaruruwan jiragen ruwan kasuwanci a yanzu haka sun jeru domin wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz. Sakataren harkokin wajen Amurka kuma Marco Rubio ya kara da cewa wannan aikin rakiya wata alfarma ce ga duniya baki ɗaya. A cewarsa, dole ne Iran ta fuskanci sakamako, ba za su taɓa canza matsayarsu don su nuna su mutanen kirki ba ne. Dole ne a matsa musu ta yadda za su gane cewa ba za su iya ci gaba da rufe mashigin ba. Idan kuma ba haka ba, za su fuskanci mummunan sakamakon tattalin arziki. Sai dai masu sauraro, duk waɗannan maganganu da suka yi, mai gidansu ya kawo musu tsaiko a cikin wannan shiri nasu. Domin masu sauraro, idan kuka duba bambancin da ke tsakanin abin da Marco Rubio da Pete Hegseth suka faɗa da kuma abin da mai gidansu Donald Trump ya faɗa cikin sa'o'i kalilan, za ku ga cewa akwai tazara mai girma tsakanin maganganunsu da kuma maganarsa. Balma za mu iya cewa maganganun suna cin karo da juna. Wanda daga baya Rubio ya tabbatar da cewa an kawo ƙarshen atisayen Operation Epic Fury, wato babban farmakin sojan da Amurka ta yi wa Iran. Don haka ya zama a cikin 'yan kwanaki kaɗan an ayyana ƙarshen babban atisayen da Amurka ta gabatar kan Iran. Sannan an dakatar da wasu ayyukan a Hormuz. Kuma maganganun mutumin da ke kan gaba a wannan farmaki suna nuna cewa yana fatan samun yarjejeniya. Trump ya ce ya kamata Iran ta yi abin da ya dace a yanzu. Sannan ya raba shi da gargaɗin cewa sun sha kashi, ya kamata su yi saranda. Suna da girman kai matuka da gaske. Watakila a yanzu za ku ga kamar ba su daga farar tuta ba, amma a zahiri abin da suke ciki kenan. Suna buƙatar su ɗaga farar tuta su miƙa wuya, amma a zahiri abin da suke ciki kenan. Suna buƙatar su ɗaga farar tuta su miƙa wuya. A wasan hoki suna cewa uncle ko yaushe ne za su yarda da shi? Akwai wata ƙarin magana da suke yi, idan wannan faɗa ne to da an dakatar da shi a yi. Sannan a gefe guda Trump yana kiran wannan yaƙin da suna arangama, wanda wannan ya zama wani sauyi ne daga rikicin da ya fara bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar 28 ga watan Fabrairu. Rikicin da aka ce an fara shi ne saboda shirin nukiliyar Iran, makamai masu linzami da kuma ƙarfin tasirinta a yankin. Amma maimakon haka sai rikicin ya koma kan mashigin ruwan Hormuz. Sai dai a yanzu wasu rahotannin na nuna cewa Amurka da Iran suna gab da cimma matsaya kan wata takardar yarjejeniya ta shafi ɗaya. Sai dai yana da kyau kusan cewa Wannan yarjejeniyar ba ita ba ce ta ƙarshe. Ta shimfiɗa ƙa'idojin abubuwan da ɓangarori biyun suka amince su yi a nan gaba. Wannan takardar ta shimfiɗa ƙa'idojin abubuwan da ɓangarori biyun suka amince da su fara yi a nan gaba, domin a samu damar tattauna wata babbar yarjejeniya ta ƙarshe daga baya. Rahotanni sun ce Amurka na sa ran samun amsar Iran kan muhimman batutuwa a cikin sa'o'i 48 masu zuwa. Iran ta ce tana nazarin shawarar da Amurka ta gabatar, amma Trump ya yi gargaɗin cewa muddin Iran bata amince ba, to zai ci gaba da kai hare-hare fiye da na da. Wanda wannan yarjejeniya ta ƙunshi cewa Iran za ta amince da dakatar da tace sinadarin uranium ɗinta na wani ɗan lokaci. Sai dai tambaya shine, na tsawon shekaru nawa? A baya dai Iran ta amince da dakatar da tace sinadarin na tsawon shekaru 5. Amurka kuma ta ce sai shekaru 20. Amma yanzu ana ganin cewa wannan tattaunawar za ta zawo da su tsaka-tsaki. Amma yanzu ana ganin a wannan yarjejeniyar ta dawo da abun tsaka-tsaki tsakanin shekaru 12 zuwa 15. Wanda a sakamakon haka Amurka za ta ɗage takunkuman da ta kakaba wa Iran tare da sake biliyoyin daloli na kuɗaɗen Iran da ta daskarar. Haka kuma ɓangarori biyun za su sake buɗe mashigin Hormuz. Kuma dole ne Iran ta yi alkawarin ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba. A cewar rahotanni, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na tattaunawa da jami'an Amurka don samun ƙarin haske kan wannan takardar yarjejeniyar. Sai dai amma babban burin duniya a yanzu ba wai sa hannunsu ba ne, farashin mai ya faɗi warwas, sannan a daina wannan yaƙin da yake cinye rayukan al'umma. Wanda a yanzu haka farashin ɗanyen mai na barrel guda ɗaya ya faɗi da fiye da kashi 10 cikin kwana guda ɗaya kacal. Wanda saukar wannan farashin man ya ɗaga darajar kasuwannin hannayen jari irin su kasuwannin S&P 500 da kuma Nasdaq a cikin kwanaki 2 kacal. Sannan a jiya kasuwannin Asiya sun buɗe tare da saitaccen farashi. Don haka ya zama kasuwanni a yanzu suna cike da fata. Sai dai tambaya shine, shin wannan fata da kasuwanni suke yi ba su yi gaggawa ba kuwa? Domin abin da ke faruwa a mashigin ruwan Hormuz yana nuna akasin yiwuwar Iran za ta sanya hannu a kan wannan takardar. Domin Iran ta sanar da kafa wata sabuwar hukuma mai suna Hukumar Kula da Mashigin Ruwan Tekun Fasha, wanda wannan hukuma ta zama ita ce ke kula da duk wani jirgin ruwan kasuwanci wanda ke son ratsawa ta mashigin ruwan na Hormuz. A cewarta, duk wani jirgi zai karɓi umarni ne ta imel, kuma dole ne ya bi ka'idojinta kafin a ba shi damar wucewa ta mashigin. Wanda hakan ke nufin dole ne dukkanin jiragen kasuwanci su daidaita zirga-zirgarsu da sojojin Iran. Sannan a lokaci guda kuma an gargaɗi sojojin ruwan Amurka da su daina aiki a mashigin ruwan na Hormuz. Wanda hakan ke nuna cewa har yanzu zirga-zirga a mashigin a cike da tashin hankali. Kafin Trump ya dakatar da aikin rakiyar, jirage biyu ne kawai suka ratsa mashigin cikin aminci. An samu rahotannin musayar wuta tsakanin Amurka da kuma sojojin Iran. Haka kuma shekaran jiya wani makami da ba a san daga inda yake ba ya faɗa kan wani jirgin dakon mai. Sannan hatta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa an kai mata hari sau biyu a jere, duk da cewa Iran ta musanta sa hannu kan waɗannan hare-haren. Wadda yanzu tambayar da ta rage shine, shin Tehran za ta amince ta sanya hannu kan wannan yarjejeniya ko ba za ta amince da wannan yarjejeniya ba? Wataƙila mu ji amsar wannan cikin sa'o'i 48 masu zuwa. Yanzu kuma bari mu duba batun China da kuma Tehran sannan da Amurka. Wanda a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da cacar baki kan mashigin ruwan Hormuz, ƙasar China tana ƙara kusancinta da Tehran. A jiya, ministan harkokin wajen China Wang Yi ya gana da takwaransa na Iran wato Abbas Araghchi a birnin Beijing, wanda wannan ta zama ita ce ziyarar Araghchi ta farko a China tun bayan fara yaƙin da ya shafi Iran, Amurka da kuma Isra'ila. Wanda wannan tattaunawa na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin ziyarar da shugaban Amurka Donald Trump zai kai birnin Beijing domin wata muhimmiyar tattaunawa da shugaban ƙasar China wato Xi Jinping. Wanda Beijing ta ce a shirye take ta taka rawa sosai wajen tsara makomar wannan rikici. Ta fito fili ta yi kira da a sake buɗe mashigin ruwan na Hormuz cikin gaggawa. Ga abin da suka ce: halin da yankin ke ciki a yanzu Ya kai wani muhimmin mataki na sauyawa daga yaƙi zuwa zaman lafiya. China na ganin cewa dakatar da duk wani tashin hankali gaba ɗaya ya zama wajibi a yanzu. Sake kunna wutar rikici sam ba abu bane da za a amince da shi. Sannan dagewa kan tattaunawa shine abu mai matukar muhimmanci a halin yanzu. China na goyon bayan Iran wajen kare martabarta da kuma tsaron ƙasarta. Sannan kuma tana yaba wa Iran na yadda take nuna aniyarta na neman mafita ta siyasa ta hanyar diplomasiya. Sai dai babbar tambaya shine, shin China na ƙoƙarin taimakawa wajen kawo ƙarshen rikicin ne, ko ko tana amfani da wannan rikicin ne domin ƙara ƙarfin tasirinta? Masu sauraro, duk da cewa China ta yi shiru a fili a idon duniya, tana kuma ci gaba da nuna matsayinta na tsaka-tsaki a yaƙin Iran, ainihin rawar da take takawa a bayan fage ya fi ƙarfin maganar neman hanyoyin diplomasiya kawai. A hukumance, Beijing bata cika yin fito na fito ba. Ta kira da a rage zaman ɗarɗar, har ma ta goyi bayan abin da ake kira ƙoƙarin shiga tsakani da ƙawarta ta koda yaushe Pakistan ta yi ƙoƙarin yi. Duk da cewa ƙoƙarin nata ya ci tura wajen samar da zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. Sai dai an rawaito cewa Tehran da Beijing sun ci gaba da tattaunawa a asirce a cikin makonni 9 na rikicin da ke tsakanin Amurka da kuma Iran. Kuma manyan jami'an diplomasiyyarsu sun yi waya akalla sau uku. Sai dai bayan nuna wannan son zaman lafiyan, akwai rahotannin da ke cewa kamfanonin China na ci gaba da baiwa Iran fasahohin da za su iya amfani da su ta fannin farar hula da kuma ta soja a lokacin yaƙin. Muna magana ne kan makamai, tun da kan jiragen yaƙi marasa matuƙa, kayan aikinsu, kayayyakin masana'antu, har zuwa fasahar da take da alaƙa da tauraron ɗan adam wanda zai iya ƙarfafa ƙarfin Iran na leƙen asiri da tsare-tsaren soja. Wanda wannan taimakon ya zama mai matuƙar muhimmanci ga Iran. Kuma idan har gaskiya ne tabbas ya faru, to hakan yana nufin China ta ƙara wa Iran ƙarfi a lokacin wannan yaƙin. Masu sauraro, wannan na nufin cewa China na cin gajiyar rikicin ba tare da ɗaukar alhakin sakamakonsa ba. Sannan idan kuka tuna, dukkan waɗannan tattaunawar sun faru ne a sirrance. Yanzu kuma gashi shugaban Amurka Donald Trump yana so zai ziyarci Beijing a wannan mako. Wanda tabbas babban abin da zai zama topic ɗin tattaunawa a wannan ziyarar na iya zama wani muhimmin makamin babakere ga ƙasar ta China. Kuma dalili shine saboda China na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke tallafawa tattalin arzikin Iran. Sannan fiye da rabin man da China ke shigowa da shi ta teku yana biyowa ne ta mashigin Hormuz. Don haka ya zama Beijing tana da matuƙar buƙatar Iran. Sannan duk wata matsala a mashigin ruwan na Hormuz kai tsaye barazana ce ga makamashin China. Kuma hakan wata babbar dama ce ga shugaban ƙasar na China, wato Xi Jinping. Wanda wannan, masu sauraro, shine dalilin da yasa ya kamata a kalli rawar da China ke takawa da taka tsantsan. Saboda Beijing ba wai kawai mai kallo ba, tana da dangantaka mai ƙarfi da Iran. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.